Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin naku mai tarin albarka, wato Haji Kiran Allah. Shin da za mu tattauna akan waɗansu ma'anoni da suka shafi ainihin aikin haji, waɗansu darussa da za mu amfana da su a cikin aikin haji, waɗansu darussa da za mu yi amfani da su a cikin rayuwarmu domin mu samu kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. A cikin wannan shirin ina tare da babban malam, wato Sheikh Yusha Hanafi Jibril daga tarayyar Najeriya. Sheikh, muna maka maraba a cikin shirin Haji Kiran Allah.
Dakta, barka dai, da kuma sauran masu kallo da sauran muna barka da zuwa wannan shiri. Allah Subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu.
Amin ya Allah. Sheikh, mun saba kusan duk shekara, ina ga wannan shekara ko ta biyu kenan ko ta uku, idan aka samu irin wannan lokaci na babban ibada na aikin haji, muka ɗan tattauna mu zaƙulo waɗansu ma'anoni da za su ƙara haskawa mutane ma'anan aikin haji da waɗansu asrar, waɗansu abubuwa da ba haka mutum zai iya gano su ba da suka shafi ainihin aikin haji. Burinmu mutum ya gane girman wannan ibada, burinmu mutum ya gane girman Allah Subhanahu wa ta'ala da sirrin da ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wannan ibada, da Allah ya bashi dama ya je wannan ibadan cikin, wato cikin ilimi da kuma sanin Allah Subhanahu wa ta'ala. Sheikh, kafin mu shiga cikin shirin dumu-dumu, za mu ɗan so mu ɗan shimfiɗa akan abin da ya shafi aikin haji bishakil am. Sheikh, menene aikin haji?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka 'yan uwa, muna fatan farko addu'an mu Allah Subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu kuma ya sa mu amfana da abin da za a faɗa, ya datar da harasan mu baki ɗaya. Haji ibada ce mai muhimmanci, mai girma a cikin musulunci. Rukuni ne cikin rukunan addinin musulunci wanda sanannu ne. Allah Subhanahu wa ta'ala farko ya ce: "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Allah Subhanahu wa ta'ala ya wajabta hajji ga mutane da duk wanda ya samu halin zuwa. Don haka wannan ya nuna wajabci na hajji. Sai hadisi ya zo wanda hadisin Jibril wanda ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me musulunci. Sai faɗa mu cewa ka shahadu an la ilaha illallah, tuqimus salata wa tu'ti zakata wa tahujjal bait, suma Ramadan, wa tahujjal bait. Kenan cikin abubuwan da Jibril alaihi salam ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jibril da muka sani cewa me musulunci, manzon sallam ya jero mashi cewa abin da ake musulunci shine kaza kaza kaza. Daga ciki sai yake cewa kai hajjin ɗakin Allah idan ka samu dama. Haka hadisin Abdullahi bin Umar cikin Bukhari shi ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa buniyal islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus salati wa ita'iz zakat wa hajjul baiti wa sawm Ramadan. Don haka hajjin ɗakin Allah da kuma azumin watan Ramadan. Kenan hajji rukuni ne mai zaman kanshi daga cikin ginshiƙai na addinin
Yake da sallah da azumi da zakka da sauran.
Na'am, yana cikin jerin sallah da azumi da zakka da muka sani da shahadatu an la ilaha illallah. Abin da yasa la'alla muke ganin yanda muka ga zakka sai wanda ya kai nisabi yake yi, amma ba wanda ya shakkan cewa zakka tana da girma a cikin musulunci, amma da yake ba kowa ke yin ta ba sai wanda ya samu dama, Allah ya sare mashi kuɗin shi suka kai nisabi. Amma ai Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Fussilat da ke cewa fawailul mushrikin alladhina la yu'tuna zakka. Ce wai bani ya tabbata ga mushrikai, sai faɗi ɗaya daga cikin ayyukansu waɗanda ya ja musu wailun shine rashin fitar da zakka. So kaga duk da cewa ba wajiba ce a kowa, amma tana da matsayi domin Allah ya san cewa kana da dama ko baka da dama. Don haka hajji liman istata ilaihi sabila da aka ce wanda ya samu dama, sabil ɗin nan Allah Subhanahu wa ta'ala ma ya kamata mu gano cewa ya san ya baka daman ko bai baka daman ba. So ba kai za ka ci zaman ka ba a matsayin cewa baka da dama ko baka da ka farada wa kanka. Eh, Allah Subhanahu wa ta'ala ya sani kuma ya wajabta. Kuma duk wanda wajabcin nan ya hau kan shi yana da daman ya ƙi bata muhimmanci ya ƙi, to wannan zunubin fa na cewa ya yi sakaci da rukuni na hajji. Don haka idan mutum yana da wadata, yana da kuɗi, to musuluncin shi bai cika ba matukan bai yi wannan aikin hajjin da aka wajabta mashi ba. Domin yana da alaka da dukiya, sai kana da dama sai ba kai ba. Kuma yanzu idan muna so mu yi jeri, to ai kaga Ita ce, don duk wanda ya mallaki nisabi to ya mallaki kuɗin haji.
Ƙwarai da gaske.
Plus ma kila har kashi biyu a yanzu.
Na'am.
Don nisabi yana wajen miliyan 18, ta kuma haji tana miliyan 7 da wani abu. Su kaga har ya mallaka da ninki.
Ƙwarai da gaske.
So don haka kenan inda za mu je ta cewa sallah, shahadatu Allah ila ila kowa ne, sallah kowa ce, azumi kowa ne, to mabiyin shi shine haji.
Ya salam, ya salam.
Don tafi kusa wajen yi fiye da mai zakka.
Sheikh, tana da kuɗin aikin haji amma ba shi da muhalli. Muhalli zai gina ko kuma aikin haji zai je?
Na'am, kafin nan ya kamata mu san girma da muhimmanci da falalar wannan ibada. Bayan Allah ya wajabta ta, kuma haka Allah subhanahu wa ta'ala sunnan shi take, idan ya faɗa ya jata abu, to yakan faɗa muku romo da ladar da ke cikin shi. Domin wani lokaci idan aka ce an ce kaza wajibi ne, ɗan adam sai ya samu kasala, gashi ɗan da waye. To amma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya zabura ya faɗa maka lada da romon da ke cikin da zaka samu kai kanka. Romo na farko shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna.
La ilaha illallah.
Hajji da aka yi wanda ya zama karɓaɓɓe bai da wani sakamako wajen Allah sai ya baka aljanna su kutum.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Aljanna nan da ita muke ta nema ko da yaushe, duk ayyukan da kake yi burin ka cewa ne ka samu janna.
Aljanna da
Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka kawar da shi daga shiga wuta aka bashi aljanna, to ya riga ya rabauta. To manzo Allah sai ya ce idan dai aka yi hajji mai kyau, to bai da sakamako sai aljanna.
Ya Rab. Ya Rab.
So kaga muna fatan duk wanda ya je aikin hajji ya tsaya yi shi da kyau yanda aka ce, to muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya bashi wannan alkhairin na aljanna.
La ilaha illallah.
Sannan manzo Allah sun yake cewa man hajja falam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu.
Yawmi
Hadisin Abi Hurairah shi cikin Bukhari. Duk wanda yayi hajji bai faɗi kalmomin batsa ba, bai yi fasikanci ba, ana yayi shi lafiya kalau, to zai dawo kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi.
Ya salam.
Ma'ana an saɓule shi daga dukkan wani zunubi.
Ya salam. Ya
So wannan kaɗai ya isa roman ka ce to duk me nake nema, wanda za ka zo ka ɗauki abinci kai sadaka ka azumi ka ba mutane buhun abinci, za ka yi ƙoƙarin ka ba da kuɗi kai ciyar, duk me kake so?
Aljanna.
Yadda Allah da aljanna. So idan ka je hajji, Allah subhanahu ta'ala zai baka aljanna.
Allahu akbar.
Zai kankare maka duk zunubanka. Su kaga cewa har yau idan muka zo magana ta ƙyaƙƙen da ake na kuɗi da jin kaza, ya kamata mu san waye Allah subhanahu ta'ala. Allah subhanahu ta'ala shi ya kira, kuma ya umarci cewa Annabi Ibrahim ya kira, wa'adhin fi nas bil hajji atuka rijalan wala kulli dhamir yashhadu manafi'a lahum wa ismullahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am.
يأتي من كل
Kira shi Allah ya kira, Allah ya ce zo wajena. Sai ka ɗauki kuɗinka da na ginin gida da na komi, sai ka ce to Allah ka ce na zo, gani nan na zo, shine labbaik Allahumma labbaik.
La ilaha illallah.
Allah na karɓa kiran nan da aka ce ku zo hajji.
Na amsa.
Na ce labbaik, gani nan na karɓa. Kana tsammanin bawa da karamcin Allah da kyautar shi da baiwar shi da rahaman shi da tausayawa bayan shi da sanin sirra wa akhfa da sanin halin da suke ciki da kuma cewa shi yake ninninkawa, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin, shi ke arzikawa, taskokin suna hannun shi, ya kira ka ka saida abin da kake mallaka domin ka je aikin hajji, kuma sai ka yi tsammanin za ka dawo da tawaya?
Abadan.
Abadan. Karamcin shi ya wuce haka. Yau ko kai Malam Habibu wani ma haka za ka bar shi ya koma?
Abadan. Abadan.
Ya ce bari ya ɗigo gari ya zo Afirka TV don ya ganka. Ba ga su muna gani ba, sun zo da kafa su je wajen kaza. Karimai ba sa ƙyale su haka, sai sun yi, ba su suka sa su ba, ba su suka kira su ba.
Kansu ga zo.
Zuwa wajen su ba ibada ba ce, amma sai sun karama su.
Sheikh, Allah da ka amsa kiran shi ya baka aljanna sukutun da guda, shine ba zai baka miliyan ko ba.
Shine ba zai baka miliyan 7 ba ko miliyan 8.
Shi ya baka fa miliyan 7 na farko. In ka bashi kana nufin ba zai ninka maka ba, So ana buƙatar, Sheikh, ana buƙatar kusantar da wannan ma'anan a cikin zukatan mutane.
Ba zai ninka maka ba. Su don haka Shi yasa Shi yasa malamai suka ƙara cewa hajji idan mutum ya san zai amshi bashi da zai iya biya ba tare da ya takura shi ba, ba ya sa shi cikin ƙangi ba har a zo a wulaƙanta shi saboda bai biya bashi ba, to malamai sun ittifaƙin cewa ya ranto bashi je hajji.
Ya salam, ya salam, ya salam.
So matsalar hajji ba abu ne wanda yake sakandare ƙarami, abu ne wanda yake cikin shika-shikai aka ce maka ginshiki na addini. Su shi sa wani hadisi duk da malamai su magana akan ingancin shi, duk wanda ya samu Ɗin hajji bai je ba, to Allah subhanahu ta'ala ya baranta da shi.
Subhanallah.
Su saboda kira ne, kuma Allah ya san shi yasa ce daga farko Allah fa ya san kana da shi ko baka da shi, kana da hanyar shi ko baka da hanyar shi. So amma wani lokaci sai mutane suna jiran sai an ba su hajji, sai an ba su kujera, duk komai za su yi wa kansu, ba sa jiran su.
Sannan su Ƙwarai.
Amma hajji yana jiran sai wani. Mutane suna da wani akali abinda an na Allah sai ka mutum ma Qur'ani ya ce maka da Allah ka bani kyautan Qur'ani, shi ba zai iya zuwa ya sai Qur'ani ba.
Na'am.
Haka yana jiran wanda zai fansan mashi Qur'ani ya bashi Qur'ani.
Na'am.
So don haka hajji ibada ce mai girma, mai matsayi wajen Allah subhanahu ta'ala, wadda Allah yake so. Kamar yadda za mu zo mu ji bi idin Allah azza wa za mu tattauna akan Arafa da waye ya Allah yake ganin bayin nan da suka zo wajen shi. So ahlul karam ne Allah subhanahu ta'ala. Karimci shi yasa a ranar Arafa za mu ji cewa Allah subhanahu ta'ala bai wadda ake yi da waye, har shedan sai yayi tsammanin cewa shi ma zai shiga ciki. To ba inda ake wannan Shi zai tsammanin za a haife mishi a rana.
ran za ya fi mishi. Ya Rab.
Saboda irin yadda Allah subhanahu to hajji wuri ne na baje koli na rahama Allah subhanahu ta'ala da kyautuka ga bayinsa da suka je wannan wuri. Su da haka ba abu bane. Kuma bar da haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a babin mustahabbi ya ce tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yanfiyani al faqr. Ce ku yawaita tsakanin hajji da umra, ka je hajji ka je umra in dai kana dama, suna kankara talauci, banda kankara zunubai can da aka sani. A'a, talaucin ma da kake tsoron in ka bada kuɗin ka ta waya, to su ɗabi'ar su suna kankara talauci.
Allahu akbar.
Su don haka idan ka samu kanka niyya lalle kana so ka je, kuma ka roƙi Allah da gaske bi sidiƙin, Allah subhanahu ta'ala zai yassare maka. Idan ka baka je ba, wani abu ne daga wajen Allah subhanahu ta'ala bai kaddarto shi a cikin mahfuz ba gare ka. Kuma wannan ba wani abu yake nuna cewa kana da wata matsala ba ko wani abu da sauransu. Akwai magabata manya-manyan malamai da suka tafiyar da rayuwarsu wajen bautar Allah subhanahu ta'ala da rubutu da, amma kuma ba su taɓa hajji ba. Ibn Hazm bai tafi hajji ba.
Allah sarki.
Imam al-Qurtubi bai tafi hajji ba, daga cikin manyan malamai. Bas Laith bin Sa'ad da yake da kuɗi sosai, wanda aka ce yana ciyar da ɗalibai, yana ciyar da malamai, ya dinga ba su kyauta, amma malamai sun ce bai tafi aikin hajji ba. Sau cikin Laith bin Sa'ad yana cikin masu kuɗin abin mamaki. An ce yana cikin manyan malamai da suke da kuɗi sosai, amma zakka ma bata taɓa wajen gare shi ba, saboda kafin shekaran ta ba kuɗin da yake samu ya hulu alaihi alhawl, duk ya bayar.
An rabar da su.
Gashi da kuɗi, gashi da kuɗi. So malamai sun rawaito riwaya cewa bai samu ya je aikin hajji ba.
Sarki, Allah sarki.
Ya shagaltu da fugo wajen yaƙi na musulunci da kai fagen daga, sannan kuma da neman ilimi da kasuwanci da ciyar da dukiyar shi wajen ɗaliban ilimi.
Sheikh, wannan zai jawo zuwa ga magana gaba mai muhimmanci, Sheikh, akan abin da ya shafi wannan tattaunawa da muke. Sheikh, hajji kiran Allah, hajji zaɓi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ka yi bayani anan, ka yi shimfiɗa ga manya-manyan malamai, ga tarin ilimi, ga tarin dukiya, amma Allah subhanahu wa ta'ala bai zaɓe su ba. Sheikh, a matsayin musulmi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi cikin tarin al'umman musulmi wanda suke wajen biliyan 2 da wani abu misali a duniya, Allah ya zaɓi wani adadi, wasu miliyoyi, ya ce su zo domin su ziyarci ɗakin shi su yi wannan ibada. Sheikh, ya kamata musulmi ya kalli wannan ni'ima? A wani ɓangaren kuma shi sauran musulmi wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai ba su wannan daman ba, ya kamata su kalli wannan wajen tauhidin su da kusancin su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala?
Farko dai mutane mu sani cewa ka kalli wani mu'adala. Yanzu musulmin duniya sun kai nawa?
Wajen kamar miliyar 2.
Biliyan guda biyu. Biliyan 2. Wanda suke tafiya a hajjin nan ba su kai 1 cikin 300 ba. Domin aka ce 1 cikin 200 misali, ana nufin cewa miliyan 20 kila su tafi. To bayan da za a ba miliyan 20, gaba ɗaya abin da ake baya miliyan 2.5 zuwa miliyan 3 su tafi hajji. Kaga ko 1 cikin 30 ba su kai ba, cikin 300 ba su kai ba. A ce a raba musulmin duniya a kasa su 300, kashi ɗaya cikin 300 nan ka samu ka shige cikinsu. Kai ka san wannan ba ƙaramin zaɓe ba ne da kuma dacewa daga Ubangiji ya zaɓe ka.
Wato da wanda aka mishi haka an sallame shi. An ba shi dama.
Dama.
Eh, fursa.
So don haka ya kamata mutum ya ji wannan zaɓen. Allah ya zaɓe ka, ka je ɗakin shi, ka je Arafa.
Ka je wuraren da yake so a yi ibada, ka cika imaninka, ka cika rukunnan musuluncinka. Akwai wasu manya-manya da suka fi ka aiki ma a musulunci ko suka fi ka dukiya, bai zaɓe su ba.
Na'am. Na'am.
So don haka mutum sai ya ji cewa wannan abu da aka yi da Allah subhanahu ta'ala ya mashi baiwa ce mai girma da Allah subhanahu ta'ala ya kaddarta mashi ita, wanda ya kamata a ce ya yi amfani da ita.
Na'am.
Farko wajibin mutum ya ji wannan zaɓi ne. An zaɓe ni cikin delegate. Bai daidai da wanda ba a zaɓa ba. Yanzu aka ce akwai delegate ko na siyasan nan, ya kake ji idan aka ce wannan yana cikin delegate?
Ƙwarai.
Saboda ya san wannan zai bashi kuɗi, wannan zai bashi shi. Yana jin cewa tun kafin a tafi shi gani yake fa ya ma gama haihuwa.
Wani kuma a cikin party ba, a cikin su zaɓo su aka yi, su tsararru a ciki.
Su tsaro cikin wanda suke rijista aka ce su je su za su zaɓe.
Ƙwarai da
To haka Allah subhanahu ta'ala ya istifa'i. To jin wannan shi kan shi da gode wa Allah ta farko, jin daɗin hakan, kai farin ciki da wannan ni'iman. Qul bi ni'mati fadlillahi wa rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Kafin maganan godiya akwai maganan fara. Mutane da yawa ba sa gane ta. Idan Allah subhanahu ta'ala ya maka baiwa, ka nuna mashi ka ji daɗi kafin maganan godiya. Shi kan shi fara ɗin, domin yana nuna cewa ka san an maka. Sannan babi na godiya bai ɗaya da idan kan ba mutum kyauta haka Ya jujjuya.
An gode. An Kai.
gode. Ba wani alama ta farin ciki da annashuwa da jin daɗi tare da shi. To farin ciki na farko. Sannan kasancewa zaɓi ne na Allah subhanahu ta'ala da da sauransu. Sannan ya zama shukur, ka gode wa Allah godiya sosai. Ba Allah na gode ba, a'a, ka yi sujada, ka yi kuka, ka faɗa Allah, Allah na gode, ban fi kowa ba, ban yi kaza ba, ka zaɓo ni ka ce tafi. Allah na gode, ka yi godiya. La in shakartum la azidannakum. Da gode Allah sai ya ƙara maka. Na uku cikin abin da zaka yi shine lalle tun da ka san me aikin hajji, kuma idan aka je manzo sallam ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un aljanna. Kana son aljanna?
Ba ordinary hajji ba.
To ya kamata ka nemi me mabrur. Ya za a yi ne hajji mabrur? Kada ka yadda ka tafi ko biya maka aka yi, ko gwamnati ta ɗauke ka, ko ɗan uwa ya biya, ko ɗanki ya biya miki, ko mijinki ya biya miki, ko menene, ka ce wai shikenan, to tunda an biya shikenan tafiya ce. A'a, neman aljanna za a je.
Ya salam.
So magana ce ta ka tsaya ka yi bincike, ka yi karatu, ka tambayi malamai point point, duk gaba menene za a yi a nan. Abin da kake iya haddacewa haddace na addu'o'i, abin da za ka iya haddacewa baka san ma'anan me ake so a taƙaice, domin in ka je ka yi da Hausanka.
Ya salam.
Ya ake ibada kaza, nan jifa guda nawa ake yi, ya ake yin ta, nan dawafi nawa ake, sa'ayi nawa ake yi, ya ake aski, wani ya kamata a fara yi, ya ake hadiya, ya ake kaza, duka ya kamata ka bincike. Ai ba zai maka wahala ba, saboda mai aiki ne gaba ɗaya na kwana 5 zuwa kwana 6. So bai kamata a ce ka rasa kuma wani ne abu ɗaya ne za a yi. To da haka ya za a yi ka ce baka riƙe shi ba ko baka gane abin da ake nufi ba? So kaga na uku shine lalle neman ya za a kai hajji mabrur, kai hajji wanda yake lafiyayye, ingantacce, wanda zai yarda da Ubangiji.
Sheikh, wannan ma yana cikin gode ma Allah subhanahu wa ta'ala kan ni'ima.
Cikin gode wa Allah subhanahu ta'ala. To me amfani ya zaɓe ka? Ha? Sannan sai ka tafi kuma kana kawai kallon mutane.
Ka je kai hajijiya.
Kai hajijiya, baka kai dai kawai inda aka tafi fi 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 nan ka je ka dawo, baka sharo mu hajji ba.
Haji ya buɗe ido.
Haji yawon buɗe ido. To kenan neman ilimin hajjin nan da kuma taka tsantsan shine na huɗu.
Allah musta'an.
Taka tsantsan da cewa kada ka je a ƙi karɓa. An zaɓo ka, amma idan ka je sai a ce kai kauce nan, ba da kai ba.
La ilaha
Saboda me? Baka shirya ba.
La ilaha
Kai baka shirya abin da ya kamata ba, baka koyi ilimin shi ba, baka shirya ikhlasi da tsantsan da Allah don wasu kake so ka je ka yi, don ka dawo a ce maka alhaji, don ka burge mutane ka ce ka tafi. Shi yasa to sai ya zama ka je a zama an dawo da kai kana cikin wanda sudda anhumul ba.
Subhanallah Sheikh, kamar yadda wani cikin malamai cikin magabata yake cewa asara ya kai asara a ce faɗin aljanna ya faɗin samman bakwai da ƙasan bakwai, amma a zo ranar kiyama baka da location a ciki, baka da waje a ciki. To waɗannan irin shi ne fa a ce gashi an zaɓe ka an je aikin hajjin nan, aljanna ake rabawa, yafiwa ake rabawa, ana dawa kamar ran da mahaifiyar mutum da haife shi, amma a ce kai baka cikin wannan jerin, asara ya kai asara.
Hasara
Ya kamata mutum ya dinga jin wannan shi'ur din cewa
da me zan dawo, da me zan dawo?
A ce an je an tara mutane rabo, kai yanzu a physical ko da an je wannan an zo an bashi, wannan an ba, kana gani a taso kai dai da kai aka tafi an gaya, aka zo mai rabon ne ya zo raba, sannan ka dawo cikin an gayan nan, kai kowa ya riko abu baka da shi, ya kake ji?
Ce duk wannan an ba kowa banda kai. Kai ba baka.
Su don haka lalle mutum ya zama yana da tsoro da khauf kada ya je a ƙi karɓa. Don haka ya kyautata ikhlasin shi, ya yi istighfar, ya tuba ga Allah ga zunuban shi, ya dage da addu'a, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa in yi daidai, Allah ka ɗora ni akan daidai, Allah ka haɗa ni da bayan Allah salihai da zan yi abokantaka da su in yi hajjin nan daidai.
Inna lillahi. Ya Rab.
Don daga cikin abubuwa muhimmai da mutane ba sani ba, lalle idan za ka je hajji ko umra, ka yi ƙoƙari ka haɗu da rafiq, abokin tafiya wanda za ku haɗu shi ko a nan ko a can, wanda manufar shi kawai neman yarda Allah.
Abokin tafiya. Abokin tafiya ba abokin yawo ba.
Ba abokin yawo ba, abokin tafiya wanda zai dinga matsa maka, mu je mu yi dawafi, mu je masallaci, mu je mu samu kaza, mu je mu kaza, a'a an ce a tafi kaza, a'a mu tsaya daidai inda aka koya mana.
Ƙwarai, mu je masallaci, mu je Ya salam.
To Allah ya datar da kai da wanda zai lurar da kai. Idan kaga tawagan malamai na addini na ƙwarai, ka bi su. Idan kaga ɗaliban ilimi waɗanda suka sani, ka makale musu. Kada ka yadda, domin ita wannan aikin hajji da muke gani, wallahi idan baka taɓa zuwa ba, komai ilimin ka, komai ka karanta, so kana buƙatar wanda za ka makale wa ya nuna maka.
Wani na maka. Gaskiya.
Amma in ba haka ba, sai ka dawo kana zaune, wasu hasaran ma tun a zaman da ake bayan an gama aikin hajji take bayyana.
La ilaha illallah.
Sai ka ji an ce ai waje kaza kaza ake, ce, "Eh, kaza ake yi." To ni yana ji a zuciyar shi ba haka yi ba.
Mutum ya ga cewa ba haka yi ba shi.
Wani ma sai ya furta ce, to yanzu malam ya za a yi?
La hawla wala quwwata illa billah.
An riga an gama.
Ayya, ayya, ayya.
So tun kafin a kai wannan, ka yi ƙoƙari ka tabbatar da kana tsantseni, kana khauf cewa kada a karɓa maka. Don haka ka tabbatar da ka yi ikhlasi, tsarkake niyya, istighfari da kaucewa duk abin da Allah subhanahu ta'ala bai so.
Sai kafin mu zo wannan wajen, akwai bayanin da kai na magana cewa mutum ya samu rifqa, abokan aiki, abokan tafiya wanda za su nuna mishi aikace-aikace.
Shi na
Daga cikin kurakurai da duk wanda yake zuwa wajen zai gane shi, akwai wasu mutanen musamman Afirka wanda za ka ga cewa suna kwaikwayon waɗansu Larabawa don suna ganin cewa wannan Balarabe ne ko sun gan shi fari da gemu, sai su dinga duk abin da yake suna yi. Wanda idan ka zo ka samu ka saurari addu'an da yake ma, ƙila addu'an bacci ne, wanda za ka ga yana addu'an kwanciya, wani addu'an fita daga gida da sauransu, shi a dole yana addu'an da abin nan.
addu'a.
So Sheikh, wani irin kira za a ma alhazan musamman na Afirka wajen ganin cewa wa da wa ya kamata a yi koyi kuma ya kamata mutum ya kaza da?
To kiran guda biyu ne. Kira farko wanda zan wajjaha shine ga malamanmu, malaman alhazai waɗanda aka ɗora wa alhaki.
Na'am.
Ya kamata mu sani cewa gwamnati ta biya musu. Wasu gwamnatin ma daga dukiyar alhazai, misali aka ce an ba su wani abu guzuri don su je su koyar da ɗaliban alhazan nan.
Alhazai. Na'am.
To don Allah mu ji tsoron Allah, kada kasala da rauni da son jiki ya sanya mu ƙyale alhazan nan muna gani suna yin abubuwan da ba dacewa, koma gefe. Mu je mu tafi mu, ko muna da wani sha'ani ko muna da fita, mu san dan su muka tafi. Mu don mu tabbatar da sun yi ibadan nan daidai muka tafi. To mu ji tsoron Allah, mu kiyaye, mu tsaya mu koya musu, kada mu samu kasala. Komi nisan wuri, ko da da kafa za a taka, in dai ba sani ba, a yi ƙoƙari a yi abin da za a iya yi a kai su, a nuna musu yadda ake yi. Wannan shine. Su kuma kira na biyu shine malaman nan an zaɓe su don gudun irin wannan. Ka je ka kama kowa ka ce za ka koya, baka san ya iya ko bai iya ba. Sai aka zaɓa maka malamai da ƙasarka da suke magana da yarenka da suka iya, sun saba zuwa hajji na, aka ce ka yi koyi da su. Da haka makalewa malaman nan namu, ko cikin malaman idan ka samu wanda ka ga ya fi ƙwazo, ya fi sani, ya fi dagewa da bayani, to ka makale mashi.
Haka.
Ka je ka dinga tambaya. Kada ka yadda ka ce za ka yi kwaikwayo wanda baka san cewa ya iya ba. Ba duk mutumin da mutanen nan da kuke gani, ba duk wanda ka gani fari shi yana nufin cewa malami ba ne, ko kuma balarabe yana nuna ya sani. Wani balarabin ma sai ka nemi ya karanta qul ya ayyuhal kafirun bai iya ta ba, kai ka iya ta.
Ƙwarai da gaske. Wani ma kai zai tambaya ka nuna mishi.
Kai zai tura ka tura mishi. So don haka kai koyi da malamanka, kuma kafin a fita duk abin da malamai za su dinga ji suna bi ɗakuna da gidaje kana koya. Kada ka yadda ka ki zuwa darasin nan da ake yi a hotel hotel a Madina, malamai suna zuwa su tara mutane. Yi ƙoƙari ka je ka yi, saboda ko ka yi bita a nan Najeriya ka tafi, to kana iya kamanta, kana iya kana zuwa abubuwa su rikice duk su cakuɗe maka.
Ƙwarai. Shirkice maka. Na'am.
Amma malaman da suke yi, musamman ɗalibai jami'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu alkhairi, ɗaliban jami'ar Madina, za ka ga cewa suna zuwa gidaje gidaje na jihohi ana yi, ana bayani. To kada ka yadda ka kauce wa wannan wato Waɗanda suke zuwa suna koyi wannan, ko kuma ka zaman ka a ƙasa ko a ɗaki kana ji ana yi, kai ba za ka je ba, kana ganin kai ka iya ka gane. A'a, kai ƙoƙari ka je. Duk ka je za ka samu wani ilimi wanda baka san shi a da ba. Kuma abin nan ka zo 'yan kwanaki ne, to ka ba da himman ka gaba ɗaya a gare shi. Kuma an gama aikin hajjin nan, Malam Habib, akwai kwanaki fa, ana kwana 15, wasu 20 bayan an gama aikin hajji. Duk ya ishe ka duk abin da zaka je ka yi.
Bacci za ka yi ma,
In bacci za ka yi, in yawo za ka yi, duk ya isa ka gama sauke.
Amma dai abin da aka je an samu an sauke shi.
Kai ƙoƙari ka sauke shi.
Na'am Sheikh, saboda yanayi na lokaci na ga zamu dasa aya nan, sai in Allah ya kai mu majalisi na gaba sai mu ci gaba da tattauna insha Allah ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.
Amin ya hayya ya qayyum. Masu kallon mu duka duka na lokaci mana halinsa, sai da Allah ya saki tara mu a wani majalisin zamu ci gaba da tattauna a cikin shirin Hajji Kiran Allah. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.